أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine addu'an fita daga kunci, wato addu'an da ake yi idan mutum yana cikin kunci. Idan kana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda kai daga wannan kuncin da kake ciki, dan Allah ka riƙe wannan addu'a. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai fidda kai daga kuncin ba tare da wani dadewa ba, a cikin kankanin lokaci insha Allah Allah zai fidda kai, insha Allah, in Allah ya so yadda. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka a wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma jama'a, da Allah da annabi, lokacin kira, duk wanda yake so ya kira, ba wai za a dinga kira lokacin da aka ga dama ba, domin idan ka kira lokacin da ka ga dama, kar ya kasance wani lokaci ba za mu daga ba. Dan Allah, duk wanda yake so ya kira, a dinga kira abin da ya fara daga ƙarfe 8:30 na dare, afuwa, ƙarfe 9 na dare, abin da ya fara daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10:30, awa 1 da rabi kenan. Insha Allah, duk lokacin da ake so ka kira, ka kira wannan lokacin, da yardan Allah za mu amsa maka. Amma idan ka kira lokacin da ya saba da wannan lokacin ba, in dai ba mu daga ba, dan Allah za ka yi haƙuri. Kuma ga waɗanda suke tura sako a kan WhatsApp number ɗinmu, dan Allah idan kuka tura sako, idan kun ga ba mu buɗe shi da wuri ba, ku yi haƙuri, za mu buɗe, domin sakuna ɗin ne suke da yawa, kuma muna bin shi ne kamar yadda mutane suke turo shi. Na'am, sai mun fara duba na baya, sannan sai mu duba wanda aka turo yanzu. Kuma sakunan din suna da yawa, yana kaiwa kwana 3, kwana 2 zuwa 3 kafin a ce wai an zo wajen da kai da ka turo naka a yau. Ina fata an gane, da Allah ya haƙuri. Amma in dai kana so ka yi magana da mu a cikin gaggawa, ka tare wannan lokacin da muka gaya maka ɗin nan, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30. Insha Allah za mu amsa maka dan mu amsa tambayarka. Allah ban ya samu dace. Yadda ake yin wannan addu'ar shine kamar haka. Wannan addu'ar ana yin sa ne a bayan ƙarshen tahiyya, wato tahiyya na sallan farilla, tahiyan da aka yi a ƙarshe. Misali yanzu inda kamar sallar asuba, ka san raka biyu ne, tahiya ta ƙarshe. Idan ka gama yin tahiya, sannan sai ka zo da wannan addu'a. Insha Allahu, idan ka yi wannan addu'ar, Allah zai fi da kai daga kunci, Allah zai kawo maka mafita a cikin gaggawa. Wannan addu'a shine kamar haka: Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ilallahi ragibun. Allahumma iftah li abwaba khairi wa rizqi was sa'adati min haythu la ahtasibu. Na'am. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ilallahi ragibun. Allahumma iftah li abwaba alkhairi wa rizqi was sa'adati min haythu la ahtasibu. Kaga ya kamar yadda yake ana. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ilallahi ragibuna. Allahumma iftah li abwaba alkhairi wa rizqi was sa'adati min haythu la ahtasibu. Haka ake karantawa a ƙarshen tahiyya na ƙarshe. Idan ka yi tahiyya ta ƙarshe na sallan farilla, sai ka zo da wannan addu'a.
Idan bayan tahiya na ƙarshe a cikin sallan farilla, haka aka za ka ringa yin wannan addu'a. Insha Allah idan ka riƙe, duk lokacin da kake cikin kunci, idan ka riƙe wannan addu'a, insha Allah Allah zai fidda kai daga cikin kunci a cikin gaggawa. Kuma idan ya kasance baka cikin kunci, kana cikin walwala, in kana yin wannan addu'a, Allah Ubangiji subhanahu wataala ba zai taba shiga da kai cikin kunci ba. Insha Allah wannan addu'a yana da kyau sosai a riƙe. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan addu'a mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Ya Allah, duk wanda yake a cikin kunci a cikin mu, Allah Ubangiji ka fidda shi, ka kawo mai agaji na taimako a cikin gaggawa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.